Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya rabi na 20. Ƙyauren wani ɗaki Haruna ya buɗe suka shiga. Matasa ne a ciki sun fi su takwas, wasu sun yi bacci, wasu na bacci, wasu abinci suke ci. Tabarma ce malala a ɗakin, sai ka yi matashin kai da buhun kayanka. Wani bai gama ƙare ma ɗakin kallo ba Haruna ya miƙo mishi hannun shi. ₦50 ya bashi. To ka raɓa ta can lungun ka kwanta, kana buƙatar abinci ne? Eh, ina buƙata, amma tuwo nake so. Haruna ya ce tuwo miyar kuka ce kaɗai ta yi ragowa, kowace malmala ₦20 ce. Nama kuma kowane tsoka ₦10. Man shanu kowane cokali ₦5. Dariya Gwadabe ya yi duk da damuwar da yake ciki, shi ma Harunan dariya ya yi, ₦100 ya miƙo mishi. To a haɗa komai da komai na 100 har da ruwan sha. Zaman Gwadabe ke da wuya sai ga kiran wayar Shafa. Assalamu alaikum Shafa, barka da dare. Har zuwa irin wannan lokacin baki bacci ba? Dan murmusawa ta yi cikin taushi da zaƙin murya ta ce, na kasa bacci, ina ta jiran kiran ka, ka ce min ka isa ta kai in samu natsuwar ruhi tukuna. Jin shiru ne yasa na ce dai bari in neme ka. Dan murmushin wahala yayi kafin ya ce, ayya, kin ganni a Kano, ba mu daɗe da shigowa ba ma, sai zuwa gobe in Allah ya kai mu zan ƙarasa ta kai ɗin. Iska ta fesa daga bakinta. To Allah ya nuna mana, bari in barka ka samu ka huta, zuwa safiya in ka isa ta kai ma yi waya. Bai bata amsa ba, ƙit wayar ta ɗauke, caji ya ƙare. A aljihu ya wurga wayar ya samu ya gyara zaman ƙatuwar jakar buhun shi. Wata budurwa ce ta shigo mishi da tuwon. Bayan ya gama ci kuma sai ya yi jigum a zaune yana ta faman tunanin yadda za a yi gobe kafin tafiyar shi ya ga Iyabo ko da ba su yi magana ba. Wata zuciya ta ce da shi, ƙila ma tana can gidan mijinta ta mance da kai. Take gaban shi ya tattake ya faɗi. Da wannan zulumin ya kwana. Sassafe bayan sallar asuba ya fice a tashar bayan ya ba Haruna ajiyar jakar kayan shi. Kai tsaye motar layin su Iyabo ya shiga. Tun daga hango gidan damuwar shi ta sake yin tsanani. Bugun zuciyar shi ya ci gaba da ƙarfi. Ya da bisi ya hango tana ma yara masu kawo niƙa wani abu haka kamar gero kamar dawa. Yana isa wajen ta kalle shi ta zuba mishi harara har da tsaki. Ta mayar da hankali akan niƙanta. Shi ko ƙiƙam yayi yana jiranta ta kashe injin ɗin su gaisa. Amma bayan fa gaisuwar bai san me zai soma cewa ba. Yana tsaye har ta gama niƙanta za ta shige gida. Ina kwana mama? A wani mugun faɗace ta juyo. Me kake da buƙata yaron Hausawa? Dama Iyabo. Kana hauka? In baka bar ƙofar gidan nan ba zan tara maka jama'a. Magana yake son yayi Iya da Bisi ta soma kwakwazo tana kiran ole ole. Ba shiri samari daga maƙota suka soma fitowa. Sauƙinta sun san Gwadabe. Dekan ne ya ce da Gwadabe, ina baka shawarar ka bar mana ƙofar gida. Iyabo ba ta nan, har abada ba za ka sake ganin ta ba. A mugun sanye ya juya, ita kuma fa Iya tana gefe tana kwakwazo da buga cinya da tafi. Su Iya Beji sai taya ta suke yi, baka jin komai sai yare. Isar Gwadabe tasha ke da wuya, motar su ta cika aka saka kayayyaki a boot ɗin mota, mota ta tashi. Tunda ya limshe idanun shi ya shiga zancen zuciya, bai buɗe ba sai da ya ji tsayuwar motar su. Abin mamakin yana buɗe idanuwan shi ya ga ashe har sun iso ya ta kai. Lalle ya lula duniyar tunani sosai. Yana fitowa ya saba jakar shi a kafaɗar shi ya ratsa cikin ciyayi zuwa wajen da ake samun abin hawa zuwa gida. A ƙofar gida ya hango wata dalleliyar mota daga ƙarƙashin bishiya. Gidan nasu kuma ya sha gyara da fenti. Cikin gidan ya shige. Matan gidan aka soma ga Gwadabe ga Gwadabe. Yaran gidan suka yo kanshi da gudu, shi kuma sai dariya yake yi. Gaba suka yi da jakar shi, ya bi matan gidan ɗaya bayan ɗaya da gaisuwa, daga ƙarshe ya nufi ɗakin Babala. Yana mamaki yadda gidansu ya dawo. Kowane ɓarayi fentin shi daban, ko ina sai haskawa yake yi. Ya Hambali ya gano a zaune ya jingina da garu. Babala tana zaune a kujera. Auta na ƙasa a gefen ƙafar Babala. Ɗakin Babala ya sha gyara, kujerun ma sababbi ne fil, hatta labule sababbi ne aka zuba. Babala, lafiya na ganku kun yi jigum? Lafiya ba lafiya ba Gwadabe. Kai ne a tafe da sassafe haka? Babala ta bashi amsa. Waje ya samu ya zauna. Babala ya soma gaisarwa kafin ya yi Hambali. Babu yabo babu fallasa ya amsa, don ko juya ya kalle shi bai samu wannan darajar ba. Auta ce ta ce, ya Gwadabe, sannu da zuwa. Jiki a mace ya ce, yauwa Auta, ya mai gidan naki? Shiru bata amsa ba. Babala ta ce, yaya ka baro su yaya Magaji da fitanannun matan shi marasa daraja? Dan murmushi a ran shi ya ce, Babala ba za ta canza ba. A fili kuma ya ce, Malam yana Saudiya shi da Baba Fatsima, yau kwanan su 5 ma. Duk kowa yana lafiya, sun ce ma in gaishe ki. Miƙewa tsalim yaya Hambali yayi. Babala, ki gama da shi na dawo in kun gama. Dan ba zan iya zama inuwa ɗaya da wannan kangararren yaron mara jin maganar ki ba. Yana gama faɗin haka ya fice. Gwadabe ya bi shi da idanu galala. Babala ta amsa mishi da cewa, kangararre fa kuwa, yaro ai ta nuna mishi annabi yana runtse idanu, ni kaga ban yi ma tunanin zai sake zuwa duba mu ba. Ya Hambali da ke tsaye yana sa takalmi ya ce, saboda Bara'u ƙanin uban shi ya zo, da wannan ɗan nashi mai cakuɗe da jinin Yarbawa ai. Yana gama kunna Babala ya yi tafiyar shi.
Ai fa nan Babala ta inda take shiga ba nan take fita ba. Shi ma Bara'un ashe kangararre ne irin ka. Ya sa wannan yaro dan wajen Bayarabiyar tsohuwar matarka a makarantar barko har gida na je na samu Sakina matar shi na ce da ita ina son ganin shi Bara'u. Wallahi ko da ya zo na zayyana wa Bara'u bana son wannan ɗa yayi boko. Yaron nan ya shafa toka a idanun shi ya ce in yi haƙuri dole a yanzu yara suna buƙatar ilimi. Ko da wanku ya shiga zancen ƙarshe ma Bara'u ce mai yayi ai shi ma yaron shi na zuwa boko dole shi ma wannan ɗan Yarbawan yayi boko. Zan yi maganin ku duka har wajen uwar shi na je na kai ƙarar shi ai. Gwadabe dai yayi jim yana sauraron ta sai zuba faɗa take yi sai ta gama ta yi mai isar ta ya ce yayi haƙuri dai Babala. Hannu ya sa aljihu ya zaro kuɗin da ya Tasi'u ya bashi ya kawo mata. Ga wannan inji ya Tasi'u ya ce a kawo miki matar shi ma ta ba da tsaraba. Hannu ta sa ta fizge kuɗin da ƙarfi Gwadabe dai inda sabo dama ya saba. Tsarabar da ya taho da shi duk ya cicciro ya baza a gaban Babala ya dinga mata bayanin mutanen gida da za a rarraba ma ya ware nata da na auta da na ya Halima. Ban ga na yayyanka su Fodiyo ba balle na su Da'u me kake nufi kenan Gwadabe? Sauke kai ƙasa yayi jim kaɗan. Ki yi haƙuri nan gaba in zan taho zan taho musu da shi amma yanzu kan babu nasu. Baka isa ba don ubanka. Yayanku me a rayuwar nan bai yi maka ba ya ciyar da kai ya shayar da kai ya yi maka sutura ya goya ka a bayan shi ya kai ka makarantar allo da ta boko da gumin shi. Yau saboda wata 'yar iskan Bayarabiya shine kake shirin yanke alakar ka da 'yan uwanka maza? To ni zan tattare duk abin da ka bani in ba su bana buƙatar ka sake kawo min komai matsawar ba za ka baiwa 'yan uwanka ba. Ka san ai sun fi ƙarfin ka ta ɓangaren arziki. Yanzu haka duk mota suke ja har ɗa'u. Jibe ka kai a fisge a bushe sai uban naɗin buzaye a karan kanka. In baka yi wasa ba ma a haka za ka ƙare Gwadabe. Hawaye ne suka gangaro da gudu zuwa kan kuncinsa. Ya kasa furta daidai da kalma ɗaya. Ba ma son duk abin da zai fito daga hannunka Gwadabe, mun fi ƙarfinka tunda majina a hancinka nake juya kuɗi. Da wasa kar ka yi gigi ƙafarka ta tako gidana, ba na son yin hulɗa da kai har gaban abada matsiyaci. Cewar Yaya Hambali da ke tsaye a dokin ƙofa. Ya ji duk tattaunawar Gwadabe da Babala kan tsaraba. Babala ta turo ma Gwadabe tsarabar da ya yo mata da na su Yaya Halima. Gashi da ni da 'ya'yana ba ma buƙatar komai daga gare ka. Wannan dai da aka baka saƙo ka kawo min na karɓa. Matan gida kuma ka je ka rarraba musu da kanka. Babala ki yi min haƙuri ki yi min rai. Yaya Hambali kai ma ka yi haƙuri. Duk tsawon watannin nan tsarabar nan nake ta siye ina jefarwa. Iyakar abin da kuɗi na ya iya siya kenan. Ya faɗa cikin sigar rarrashi. Kamar sake tunzura Yaya Hambali ya yi ma. Shi ne na ce maka kai ne matsiyaci Gwadabe. Don wannan duk tsarabar bata wuce in siye ta a take in bayar da ita sadaka ba. Babala ta ce faɗa mishi dai. Baka ga yadda arzikin shi ya ci uban na da ba ne? Gidan shi na Kano an ruguje ya dawo gidan bene. Ai ka ga yadda gidan nan ya dawo ko gidan mai gari albarka ga babbar motar shi a ƙofar gida. Gwadabe yana zaune suka kare mishi tanadi tsaf ko tari bai yi ba. Idanun shi sun kaɗa sun yi jawur. Yanzu iyayenmu sun zama abin da suka zama. Nuna fifiko akan 'ya'yansu masu sukuni akan waɗanda su Allah bai musu ba. Miƙewa yayi da tsarabar matan gidan ya kai ma Gwaggo Yabi ya ce ta raba a tsakaninsu. Bayan ya dawo ɗakin Babala ne ta ce, ya batun aure ko kana so ka ce ba za ka sake aure ba ne tunda ka rabu da ƙanwar uwarka Iyatu. Ga Lela ta yi aurenta yarinya da kyanta Allah ya taimake ta ta auri mashahurin ɗan siyasa baka ga gidanta ba. Aure zan yi Babala. Baba Magaji ya haɗa ni da 'yar shi bazawara Hadiza har ma mun sasanta kanmu. Lokaci kawai ake jira kuma ta katse shi da cewa kuma me dama shi ya Magaji abin da yake so kenan shi yasa ya goyi bayan ka ka bijire akan auren Laila ashe tashi 'yar yake mata tanadin kanka. Na lura so yake ya yanke zumunci da mu domin matsawar Iyatu ta ji wannan batu za ta yi fushi dan kawai Allah ya jarabce ta da ɗiya mai ciwon sata. Nan Babala ce ta jujjuya zancen Gwadabe na son ya faɗa mata batun ƙanwar tamu amma tsoro ya hana shi dole ya ja bakin shi ya tsuke. Babala ni zan shiga ciki in yi wanka. Jazuli yana ciki ne? Ya tambaya da dariya a ƙoƙarin shi na danna damuwar da ta addabi zuciyar shi. Ka dai je ɗakin nasan a buɗe yake wa ke zama baya neman arziki. Jazuli yana Kano yayanku ya buɗe mishi shago yakan dai shigo ta kai lokaci zuwa lokaci. Kai kawai ya girgiza ya ɗauki jakar shi yana shirin fita Babala ta ce ka zo ka kwashi tsiyar ka fa Gwadabe. Fita yayi tare da cewa ni lada nake nema ko zubarwa kika yi daidai ne Babala. Har ya bar ɓarayin bai daina juyo sababin Babala ba. Wanka yayi ya shiga ɗakin Jazuli ya zauna a bakin katifa yana mai cike da zulumin irin furucin da Babala ta daɗe tana jifan shi da shi na rashin arziki. Gashi duk abin da ya sa a gaba baya samun nasara. Ko haƙon zinare ya shiga rijiyar zai yi to sai dai fa ya sha wahalar banza. Sau huɗu ya taɓa samun dutsen zinare ƙananu suma. Amma Auwalu da Mamada sau nawa suka samu sai dai fa in an siyar su ɗan tsakura mishi na kashewa. Dan aikin haƙan zinare ba aiki ba ne na wasa balle har wanda ya haƙa ya baka kuɗi mai yawa. Aiki ne mai cinye ƙarfi da ƙuruciya sosai. A hakan ma ya ga ƙoƙarin su Auwalu da suke san mishi wani abin. Don kullum fa a cikin shan ƙwayar bature suke maganin ciwon gaɓɓai. Ga auren mata biyu a gaban shi bai tara ba bai ba wani ajiya ba. Atamfa biyu kawai ya ajiye. Auwalu kuwa ya gama haɗa kayan akwatin shi tsaf takalma ne kawai ya rage.
Iska ya fusgar a bakin shi a fili ya ce, "Anya ba zan fito in faɗa ma Tamu gaskiya ba kuwa? Ni ba ni da ƙarfi. Karin auri mata biyu in zo in gaza wajen kulawa da su. Yana da kyau Tamu ya san yanayin samu na fa. Amma bari in je in samu Bara'u in ji ta bakin shi." Zurfi ya miƙe, cikin shi ya wani juya mishi. Sai lokacin ya tuna ashe fa bai ci abinci ba. A ƙofar gida ya tarar da ya Hambali da abokin shi Inusa yaron mai gari. Gwadabe, kai ne a garin namu? Ya tambaye shi da fara'a. Fuska Gwadabe ya sake ya miƙa ma Inusa hannu suka gaisa. Ciwo kai ne Gwadabe? Kai kaga yadda duk ka faɗa kuwa? Kai Gwadabe ya sosa sannan ya ce, sha'anin rayuwa ce kawai ya Inusa. Yau da gobe bata bar komai ba, a dai samu addu'a. Girgiza kai ya cikin tausayawa ya ce, Allah ya rufa asiri, za mu yi magana da Hambalin mu ga me ya dace a taimaka maka da shi. Buɗar bakin ya Hambali ya ce, da za a taimaka mishin ai da ba ma za ka gan shi a haka ba. A lokacin da na so in taimaka mishi aiki yayi. Inusa, in dai kana son zumuncin mu ya ci gaba, to kar ka sake ka taimaki Gwadabe da sisin kwabo. Sai wani huci yake yana hura hanci. Ya ci jar shadda ɗinkin tazarce, idanun shi cike dam da farin kwalli. Murmushi Gwadabe yayi kawai ya wuce su. Tafiya kawai yake amma baya ma iya ganin gaban shi. Tunanin shi kuwa shine, anya Babale ita ce ta tsuguna ta haife shi? Anya su ya Hambali ƴan uwan shi ne na gaskiya? Sai dai yana tuna yadda suka taso cike da kulawar yaya Hambali, ya kuma haɗa kawunan su duka cikin soyayya yake musu komai, har wanka ya yi musu da hannun shi, gashi da yawan taimako. Hakan ne ma yasa gashi duk ya jaye ƴan uwan nashi, kuma dukansu da bazar shi suke taka rawa. Daga sanda ya auri Iyabo zuwa yanzu yana ganin ƙiyayya, sun kwana ba su ci abinci ba. Ya je wajen ƴan uwan shi ya bi su kaf, aka rasa wanda zai taimaka musu. Hawaye ne ya ji suna zuba a idanun shi sha. Da sauri ya goge yana dariya kamar mahaukaci. Ko da ya yi sallama a gidan Bara'u, Sakina ce ta fito. Ta yi mamakin ganin irin ramar da Gwadabe ya yi. Bayan sun gaisa ne take cewa, gashi yana gona, amma bari in sa Shehu ya yo kiran shi. Ka shigo daga tsakar gida. Na gode Sakina. A sanyaye ya shiga tsakar gidan, ya zauna akan tabarmar da ya samu a shimfiɗe a baranda, ya yi sororo da shi. Ruwa Sakina ta kawo mishi sai da ya sha sannan ya ce, ina yaran, ke kaɗai ce a gidan? Sun tafi makarantar allo da ke yau babu boko. 'Yan ƙananun kuma baban ya tafi da su gona. Ya wajen su baba Magaji? Ɗan murmusawa ya yi kafin ya ce, kowa yana lafiya, sannu fa da ɗawainiya Sakina, Allah ya bar zumunci. Dariya ta yi ta miƙe abinta ta ci gaba da kaye-kayenta har Bara'u ya yi sallama ya shigo. Ganin Gwadabe ne ya sa ya yi dariya, sai dai ya girgiza da yanayin da ya gan shi a ciki, musamman baƙi da ramar da ya yi, ga wani rawani da ya tuntuma a kan shi irin na buzaye. Baƙin buzu. Baƙi muka yi a gidan namu, Gwadabe maraba lale. Zama ya yi suka tafa, Sakina ta dire masa ɗumamen dambu ya ji rama da man shanu. Fara cin abinci tukuna mu sha labari. Sai da Gwadabe ya ƙoshi ya sha ruwa kana ya ce, na same ku lafiya, ya ɗawainiya? Lafiya lau, ɗawainiya ai yi wa kai ne Gwadabe. Ya bayan rabuwa? Dan sauke kai ƙasa yayi yana wasa da yatsun ƙafar shi ya ce, sai alkhairi Bara'u, ya gona? Dariya yayi ya ce, gona lafiya sai godiyar Allah. Lafiya irin wannan ramar haka Gwadabe? Ciwo kai mu bamu sani ba komai. Bara'u ya faɗa cikin kulawa. Ajiyar zuciya Gwadabe ya sauke sannan ya ce, wallahi babu ciwo, yau ce kawai Bara'u. Ga ciwon damuwar rabuwa da iyali lokaci guda kuma shi ma yana damuna ainin. Kuma sana'ar tamu tana da wahalar gaske. Ajiyar zuciya Bara'u shi ma yayi. To Allah ya kawo maka mafita. Ai rashin iyali ga wanda ya san daɗin su babban tashin hankali ne. Sannan ya haɗe ma har da yanayin can ƙasar, ka san baka saba ba. Amma ya batun aurenka da Shafa da Hadiza? To Bara'u, ni fa gani nake in haƙura da Shafa kawai. Bana jin motsin son su sam a raina. Ganin girman waɗanda suka min kyautar su kawai nake ji. Ka gani sai in yi sati biyu ban riƙe ₦5 tawa ba. Da haka ne zan auri mata har biyu? Atamfa biyu kawai fa na iya ajiyewa da sunan kayan akwati. Duk da Tamu zai taimaka min amma dole in ma Hadiza. Shiru Bara'u yana nazarin maganar Gwadabe domin maganar shi abin dubawa ce. To Gwadabe, maganar ka gaskiya ce domin Allah. Amma dole a nemi maslaha. Ka san Tamu ba lallai ya ji daɗi ba. Shafa kuma ta gama saranta. A gidansu duk an san da maganar. Ni ina ganin ka daure dai ka aure su duk biyun. Sai a tura bikin ita Shafa zuwa nan da ko shekara ne. In ya so ita Hadizan sai ka soma aurenta, ko yaya kake gani? Kai Gwadabe ya gyaɗa kafin ya ce, to hakan ma gaskiya ne. Ni ma abin duk ya biya dame ni. Kaga kuwa inda za a ɗaga ɗin zuwa lokacin da ka ambata ɗin da abin zai yi kyau. Muna sa rai abubuwa za su warware da izinin Allah. Dan sana'ar tamu in Allah ya dafa wa mutum yana samun arziki. Da a ce ina da wasu jari ma a hannuna, da abin sana'a zan dinga tafiya da shi na ɗan siyarwa haka. A samu abin ɗan kashewa. Bara'u ya ce, ga shawara, kana gani in kana siyar da magungunan gargajiya ba za ka samu ciniki ba? Da sai ka jaraba, ko maganin dattin ciki da maganin basir da ɗan na warware gaɓoɓi. Da sai ka dinga dafawa kana ƙullawa a leda kana tafiya da shi, kuma fa akwai riba. Shiru Gwadabe yayi yana nazari kafin ya ce, wannan ma shawara ce Bara'u, sai in jaraba, in zan tafi zan tafi da wasu sake-saken insha Allah. Sai ka ga yaya Hambali ya gyara gida ko? Yayi magana yana dariya. Gwadabe ya ce gida yayi kyau sosai, sai haska gari yake. Ai yaya Hambali in faɗa maka, Harka ce ta buɗe mishi, wani bawan Allah ne ya bashi kwangilar dabino da jar dawa, ko buhu nawa ya kai yana siya. Kai duk inda dabino da jar dawa suke ya Hambali siye su yake yi ya kai ma mutumin nan. Shi yasa bashi da aiki sai zuwa ƙauyuka ƙauyuka neman jar dawa. An ce gidan shi na Kano ya rushe ya maishe shi bene, kuma ya sai gonakai shimfiɗa shimfiɗa a bayan gidan gonar mai gari, baka ga girman su ba, wai yana so bana yayi noman jar dawa ne. Gwadabe ya taya ɗan uwan nashi murna sosai, har cikin ranshi ya ji farin ciki, ya san ko babu komai Babale za ta huta. Ni na mance, sai ka zo ka ga Auta a gida miji ya sako ta, uwar miji ta hana ta zaman lafiya. Shin mamaki Gwadabe ya ce, Autan aka saka Bara'u? Baki Bara'u ya saki ya ce, wai baka ganta a gidan ba, ko dai baka tsaya ka yi hira da Babale ba ne? Bara'u kenan. Nan ya kwashe duk irin cin kashin da Babale da ya Hambali suka yi mishi ya ɗaura da cewa, zuciyata dab take da bugawa. Da me zan ji Bara'u? Batun mutuwar auren Auta kuma duk Babale ce ta saka aka sako ta. Ta hana ni zama da Iyabo, gashi uwar miji ta hana Auta zaman aure. Lokuta da dama iyayenmu suna kuskure. Tsit Bara'u yayi, idanun shi suka rine, da ƙyar ya ce, haka ne Gwadabe, ka yi haƙuri. Ni kaina ya Hambali babu irin cin mutuncin da bai yi min ba akan sai dai in cire Toye daga boko. Da na faɗa mishi gaskiya kuma ya ce na zage shi. Gwadabe, Babale har gidanmu ta je ta kai ƙarana. Sun jima sosai suna tattaunawa, da rana sai ga 'yan makaranta, Toye ya girma abin shi, bai mance da mahaifin shi ba. Har Iyabo Toye sai da ya tambayi Gwadabe. Zuciyar Gwadabe sai ta yi sanyi jin yaron bai mance shi ba. Sai da daddare Gwadabe ya samu damar yin waya da Hadiza da Shafa. Kwanan Gwadabe biyu a Takai, amma zaman duk ya gundure shi saboda irin hantara da mummunan furucin da Babale take a kan shi. Bayan ya huta sai kuma ya bi dangi da gaisuwa gida-gida. Kwanan shi 8 ya yi sallama da su, da shi da Bara'u suka ɗunguma Abuja wajen Tamu domin su yi mishi bayani akan batun ɗaga biki. Bayan sun ci abinci sun huta, ya ga 'yan biyu ya ba su 'yar tsaraban da ya yi musu da yaran Tamu. Ganin yadda yaran shi suka yi kyau da gani ana kulawa da su, dan kayan jikinsu ma mai tsada ne. Raɗa ya ma Bara'u a kunne ya ce, maganar ɗaga bikin nan a barta Bara'u, kunya duk ta lulluɓe ni. Jibi hidimar da yake yi da yara na fa. Kai Bara'u ya gyaɗa alamar haka ne. Fitowar Shafa ita ce ta dakatar da Tamu da magana, dan tambayar su yake yi gulmar me suke yi. Jis ta dire musu, ta sha ado ta yi kyau tana kamshin turare mai daɗi. Kanta a ƙasa ta gaishe su. Bara'u ya ce, Ja'ira, yau mu ake jin kunya Shafa. Lalle kin girma. Murmushi kawai ta yi mishi. Gwadabe sai kallonta yake yana murmushi. Tamu ne ya miƙe tsaye tare da cewa, kafin su gama Bara'u taho mu shiga kaga gari. Ai kwana za ku yi dai ko? Dan na sa Shafa ta gyara muku shago an sa katifa ma. Bara'u ya miƙe tsaye ya ce, kwana za mu yi, kai ba ma ɗaya ba, don wallahi ni kam sai na huta. Kai ka ji falon na wani sanyin fanka kuwa? Tafawa suka yi tare da ficewa. Fitarsu ce ya sa hankalin Gwadabe dawowa gare ta. Ita ma sai ta gyara zama. Idanu ya ƙura mata, ita kuma sai sunna kai take yi. Shi kuma yau ne ya samu damar kallon ta. Yarinya ce gaskiya, tana da madaidaicin kyau. Ba ta da jiki a kalan da ya yi mata a tsaye, amma ƙirjinta a cike yake. Gani a gabanki amma kin kasa cewa komai. Ke da kika ce kina ta mafarkin zuwan wannan ranar, sai na ga kin kasa cewa komai. Sake sunna kanta ƙasa ta yi. Yawan kunyarta sai ya zama salar burge shi. Kunya yana yi ma ɗiya mace kyau, tana zama wani ado na musamman. Murmushi ya yi kawai tare da girgiza kai. Shafa ta yi mishi ƙarama sosai, shi ya ma rasa ta ya za su yi wannan zance. Da dai ya ga shirin ta yi yawa sai ya ce, to a ɗago fuskar mana in ɗan kalla. Ɗagowa ta yi ta ɗan kalle shi, shi ma ya kalle ta, ta yi saurin kawar da kanta. Barka da isowa, ya ka baro mutanen Takai? Sai da ya yi dariya sosai sannan ya ce, suna lafiya, ya karatu? Ya aikin kuma, ana yi ko? Ana yi alhamdulillah. To Allah ya yi jagora, sannu da ɗawainiya da 'yan biyu. Ayashe ta sanar da ni irin hidimar da ke yi da su. Tamu kuma ya bani labarin irin shaƙuwar da ke tsakaninku. Kina son zaki tafi da su ne in muka yi aure? Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsunta ta ce, eh ina so in tafi da su saboda za su yi maraici kuma ni ma zan yi kewarsu da yawa. Gashi ba ƙasa ɗaya ba balle in ce zan dinga sa a kawo mana su hutu. To amma yaya Tamu ya ce babu abin da zai raba shi da su. Dariya Gwadabe yayi, dariya yadda take magana muryarta na rawa kamar tana gaban dodo. Zan mishi magana in lokacin yayi, dan ina son in haɗa kan yarana. Toye da ke wajen Bara'u ma zan ɗauke shi in ya so sai in ba yayarki ta yi riƙon shi, zan fi samun natsuwa. Da sauri ta ɗago ta ce, wace ce yayata kuma? Kallonta yana nazarinta, a muryarta ya ji kishi sai ya basar ya ce, Hadiza nake nufi ‘yar uwata wacce zan haɗa ku. A sanyaye ta ce, ka yanke hukuncin soma aurenta kafin ni kenan, bayan ni aka soma baka kafin ita. Jin furucinta da rawar muryarta sai ya sa ya ji kunya, ba shiri ya ce, ko ɗaya, Allah shine masanin wace ce za ta zama fari. In Allah ya so sai ki ga rana ɗaya an ɗaura auren. Na ce yayarki ne saboda Hadiza ta girme ki. Bazawara ce yaran ta biyu. Dan boyayyen ajiyar zuciya ta sauke, a haka hirar ta ci gaba da gudana. Tsarabar ta ya miƙa mata, ya miƙo mata agogon da Hadiza ta bayar a kawo mata. Har a fuskarta ta ji daɗin kyautar Hadiza. Miƙewa Gwadabe ya tsaye ya ce da ita za shi masallaci an soma kiran sallar la'asar. Haka dai Gwadabe suka kwana biyu a gidan Tamu. Sun ga karramawa sosai, ranar Juma'a ya kama hanyar Nijar, Bara'u kuma ya kama hanyar Takai.
Yabo, tsarki ya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin da ke iko akan kowa. Muna zazzaune mata da maza sai shigowa suke ta faman yi. Fuskokin al'ummar cikin wannan jirgi mafiya yawan su cike take da annuri. Barin ma ire-iren mu da ba mu taɓa tunanin samun irin wannan damar ba ko a mafarki. Wata na'ura ce muka ciyo tana magana da Turanci akan kowa ya ɗaura belt ɗin shi ya gyara zama, zuwa minti 15 jirgi zai tashi. Ma'aikatan da ke cikin jirgin sun taimaka mana ainun, dan daga ni har Uwani ba mu iya saka wannan belt ɗin na jikin kujera ba. Mu dakata, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.